الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: ويجمع الخلق ليوم الفصل جميعهم علويهم والسفلي في موقف يجل فيه الخطب ويعظم الهول به والكرب، وأهدروا للعرض والحساب وانقطعت علائق الأنساب. Har yanzu muna karanta abin da ya shafi imani da ranar lahira, wadda malam ya kawo wannan littafi da muke karanta na Sullam al-Wusul. Yana magana akan rukunin imani, yana kan rukuni na al-iman bil yawmil akhir. A yau muna Asabar 8 ga watan Sha'ban shekara ta 1440, wanda yake daidai da 13 ga watan 4 April kenan ko, shekara ta 2019. Muna karanta inda malam yake magana akan ranar tashin alkiyama, yace wa yajma'ul khalqu li yawmil fasli, za a tattara halittu baki ɗaya. Na'am, darasi na 27 yau muna darasi na 27. Malam yace na'am, to 26. Malam yace wa yajma'ul khalqu li yawmil fasli, za a tattara baki ɗayan halitta saboda wannan rana, rana da ake cewa ita yawmul fasl, wato ranar da za a rarrabe tsakanin bayi. Jami'uhum, baki ɗayan bayin Allah, halittun Allah za a tara su a waje ɗaya, ulwiyuhum wasufli, waɗanda suke na sama da kuma na ƙasa. Ma'ana za a tattaro tun daga mala'ikun da ke samaniya da kuma bayin da Allah ta'ala ya halitta a bayan ƙasa, duk za a tara su a waje ɗaya, baki ɗaya za a tara su a waje ɗaya a ranar tashin alkiyama. Fi mawqifin yajillu fihi al-khatbu, a wani waje, wato wani mawqifi inda za a tsaya, wanda al-khatbu yana nufin wato wahala da musiba da tashin hankali, ya jillu fihi, zai yi girma a wannan waje. Wa ya'zumu al-hawlu bihi wal karbu, sannan al-hawl, tashin hankali da firgici, zai girmama a wannan rana, wal karbu, da kuma damuwa. Ita ce ranar tashin alkiyama. Allah zai tara bayinsa baki ɗaya na sama da na ƙasa a waje ɗaya. Shine Allah ta'ala yake raddi ga waɗanda suke inkarin, suke musa tashin alkiyama, yace ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthuna, sai yace li yawmin azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Shin ba sa jin cewa ba suna shakku ne akan cewa annahum mab'uthuna, za a tashe su li yawmin azim, ga wata rana mai girma? Wacce ce wannan rana? Sai ce yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, ranar da duk bayi za su tsaya a gaban ubangijin talikai. Haka Allah ya ce a wata aya ta surat Ibrahim, ya ce wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun, sai ce innama yu'akhiruhum li yawmin tashkhasu fihi al-absar. Wato kada ka ɗauka cewa la tahsabanna Allah ghafilan, Allah bai gani ba ko ya sha'afa ko ya gafala game da abin da azzalimai suke aikatawa. A'a, yana musu jinkiri ne. Innama yu'akhiruhum li yawmin tashkhasu fihi al-absar, a ranar da wato idanuwa tashkhasu, wato za ta tsaya ba kiftawa. Kaga in an samu lafiya ne ma ake kifta, ai nutsuwa ce take sa har kake kiftawa. A ranar alkiyama babu idan ma da zai kifta, kawai za a yi zuru ana kalla me zai faru. Shine tashkhasu fihi al-absar, ai ma'ana la tughmadu al-ainain min hawli, min azami hawli dhalika al-yawm. Rintsa idan ma ba za a yi ba saboda wato musibar wannan rana. Ai rintsa idan ma lafiya take kawo shi, ma'ana zaman lafiya ne, amma saboda tashin hankali wato idanuwa ma ba za su rintsa ba a wannan rana. Muhti'ina muqni'i ru'usihim, mutane suna gaggawar inda aka kira su suna tafiya, kuma suna daga kawunan suna kallon gaban su, suna tafiya inda ake cewa ku taho nan. Yawma idhin yattabi'una da'iya la iwaja lahu wa khashat al-aswatu lirrahmani fala tasma'u illa hamsan. Kowa yana tafi kawai inda ake zuwa ku taho ku taho nan kawai mutum yake tafiya. Yattabi'una da'iya la iwaja la, ba inda mutum zai karkace wani wajen. Muqni'i ru'usihim ay rafi'i ru'usihim, ma'ana kowa ya daga kai yana kallon gabansa. La yartaddu ilaihim tarfuhum wa afidatuhum hawa, wato magannansu ba sa motsawa su kifta, sannan zukata kuma a ranar ba ta tuna komai sai tunanin me zai faru a wannan lokaci saboda musiba da wahala wannan rana. Har haka Allah ta'ala ya faɗi a Ghafir, yace wa anzirhum yawmal azifati idhil qulubu ladal hanajiri kadhimin ma lidh-dhalimina min hamim wala shafi'in yuta'.
Ranar da babu wani wanda zai kawo ɗauki da agaji, babu shi, babu shi a wannan rana. Zukata kuwa sun taho kamar wato makogaro, saɓanin yadda suke a ƙirji, sun yi sama, saboda ba a maganar wato firgici da tsoron da ke wannan rana, ba a maganar wannan. Fi yawmin kana miqdaruhu 50 alfa sana, rana ɗaya ce amma in za a kwatanta ta da tsawon ranakun duniya kamar shekara 50,000 ce ta duniya, amma rana ɗaya ce. Shi yasa Allah ya ce fa zalika yawmun yawmun asir ala alkafirina ghairu yasir, yawmun asir. Allah ya ce rana ce mai tsanani. Duk ana gaya mana ne dan dai mu kintsa saboda wannan rana. Alal kafirina ghairu yasir. Shi yasa masu imani suna yin aiki domin wannan rana. Haka Allah ya ce duk mai imani baya mantawa da ita, kuma yana kintsawa don wannan rana. Innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Masu imani abin da suke aikatawa kenan, suna yin aiki na alkhairi, fatan su me suna tuna wannan ranan ne mai wahala ɗin nan don su yi tanadi saboda ita. Wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatiran, suna tsoron wata ranar da sharrinta wato wahalar da ke cike da musibarta ya game kowa da kowa, ba wanda zai fita daga wannan wahala din. Hatta zababbu cikin bayin Allah, manzanni, mursalai, a ranar cewa za su yi nafsi nafsi. An je wajen wannan manya-manyan bayin Allah, manzanni kuma na gaba wanda Allah ya daraja ya fifita su, amma su da kansu a wannan rana in aka yi magana cewa za su yi nafsi nafsi, to bare kuma ragowar bayi. Saboda haka masu imani suna tuna wannan rana kuma suna tanadi saboda ita. Shine suke cewa inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira, wato muna jin tsoron wannan rana. Duk mai imani in ya ji wannan rana sai hankalinsa ya tashi. Amma maganinta abu ɗaya ne kawai, kai alheri sai ka samu sauƙi. Yawman aka ce abusan, ranar da kowa za ka ga fuskar shi a dagule, a turmutse, saboda ba wani wanda zai wani murmushi ya yi murmushi ko na abin nan. Ana cikin wannan yanayi kowa hankalinsa a tashe yake. To amma masu imani Allah ce fawqahum Allahu sharra dhalika al-yawmi wa laqahu nadratan wa surura. Saboda me? Sun yi abin alheri a duniya, shi yasa ranar za ta yi musu sauƙi da wahala, amma ga masu imani mai sauƙi ce, mai sauƙi ce. Ya zo a cikin hadisin Aisha, Allah ya kara mata yadda, a cikin Bukhari da Muslim, take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce yaqumu an-nasu li rabbil alamin hatta yaghiba ahadun fi rashhihi ila ansafi uznai. A ranar alkiyama ce bayi za tsaya a gaban Allah ta'ala, ranar da wato gwargwadon yanayin da mutum ya tashi a kai na kirki ko na rashin sa zai samu kansa a wani yanayi na damuwa. In mai kirki ne to da sauƙi gare shi, amma wanda yake ya je ba da kirki ba a ranar, to saboda laifuffukansa gumi kadai zai lulluɓe shi har ya kai ya yi masa linzami har ya kai kunnuwansa. Wani kuma guminsa bai wuce idan sawu ba, kamar yadda ya zo a cikin hadisin al-Miqdad ibn al-Aswad al-Kindi, Allah ya kara masa yadda, ya ce na ji ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa idza kana yawmul qiyama, idan aka tashi ranar alkiyama, udniyat ash-shamsu min al-ibad, Allah ta'ala zai sauko da rana ƙasa ƙasa akan bayi, hatta takuna qadra milin aw milaini, wato gwargwadon mil ɗaya ko biyu. Aka ce mil ko dai mil na zangon tafiya, ko kuma a ce mil na abin da ake sanya tozali da shi, mishi kenan, ana cewa da shi mil. Wato rana ba za ta wuce iyakan mutum daidai wannan ba. To a wannan rana ya ce fa yakununa fa tasharuhum shams, rana sai ta narkar da mutane saboda azaba. Fa yakununa fil araqi ka qadri amalihim, kowa zai wato zai tsaya cikin gumi gwargwadon aikinsa. Minhum man ya'khudhu ila rukbatai, wani guminsa zai kai shi gwiwarsa guda biyu. Wa minhum man ya'khudhu ila hiqwai, wani zuwa ƙugunsa. Wa minhum man yuljimu iljaman, wani kuma gumi sai ya masa linzami a baki saboda gwargwadon aikin da ya aikata. Wannan hadisin Imam Muslim ya rawaito da Imam Tirmizi. Saboda haka shine malam yake cewa fi mawqifin yajillu fihi al-khatb, za a tsaya a wata ranar da wahala da al-khatb wato tsanani zai tsawaita, zai tsananta a wannan rana. Wa ya'zumu al-hawl bihi wal karbu, kuma al-hawl firgici da tsoro da kuma al-karb damuwa zai yawaita a wannan rana. Malai ya ce uhdiru lil ardi wal hisabi, a ranar za a bijiro da bayi domin a yi musu hisabi. Wanqata'at ala'iqul ansabi, A ranar kuma duk wata alaka ta dangantaka za ta yanki a wannan rana. Ba wani wanda zaka ce kana da wani ko kana da, babu shi. Likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni, kowa ta kansa yake. Wartakamat sahaibul ahwali, wato giragizai na al-ahwal na tsoro da firgici da wahala za ta lulluɓe mutane. Wan ajamal balighu fil maqali, wanda yake mai fasaha a duniya, baligh, mai balaga, mai iya magana a lahira, ba bai isa ya daga murya ya ce kala ba, ba wanda zai yi magana a wannan rana. Ya ce udhuru lil ardi wal hisabi, za a kawo bayi a bijirar da su domin yi musu hisabi a wannan rana, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa a cikin Alkur'ani, yawma idin tu'raduna la takfa minkum khafiya. A ranar za a bujiro da bayi, babu abin da zai ɓoye na sha'aninsu, komai sai Allah ya bayyana a wannan rana. La takfa minkum khafiya. Allah ta'ala ya ce uridu ala rabbika saffan laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marra bal dhanantum allan naj'ala lakum maw'idan. Kuna zato alkawarin da aka yi ko mau'idin da aka saka ba zai zo ba ne? Wallahi zai zo, kuma gashi nan ma kun tsaya a gaban Allah. Sai Allah ya ce uridu ala rabbika saffan, za a jera bayi sahu sahu a gaban Ubangiji. To shine Allah zai ce laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marra, ai gashi kun dawo yadda muka halice ku da kuka rayu a duniya, gashi kun kuma zuwa. Da ba kun Musa ba, kun ce ba lahira, to yanzu gashi ga ku a lahira a gaban Allah, me za ku ce? Allah zai tsaya, za a jera bayi a gaban Allah ta'ala sahu sahu. Saboda haka wanda yake Musa cewa ba lahira a wannan rana, kaga bai da ta cewa. To haka Allah ta'ala zai jera bayi domin hisabi. Sannan kuma wanqata'at ala'iqul ansabi, a ranar duk wata dangantaka za ta yanke, ba wani wanda yake da wani a ranar, ba wanda yake da wani, duk abin da yake na dangantaka zai yanke. Ba wani abin da zaka ce wai kana da wani wani da zai jama gaba ko zai sa ka a cikin babbar riga ranar da ma ba rigar aslan. Sai kai ta mamaki kamar ba ƙur'ani a cikin mutane. Na faɗo ta magana kamar almara, kuma abin mamaki to jahilci ne ko kuma kawai dai Allah ya rubuta wasu ne wato taɓewa. Dan dai ba haka ba, Allah ya ce gashi nan ƙarara ya faɗa, yau mai firul mar'u min akhi, ranar da mutum zai guje wa ɗan uwansa, wa ummihi wa abihi, da uwarsa da ubansa, wa sahibati wa bani, da matarsa da 'ya'yansa, kowa yana guje wa kowa. Aka ce li kulli imri'in, menene kul? Kowane imri'in, kowane mutum, li kulli, ga kowane sha'an, yana da sha'anin da yugni ya isan masa, ba zai kalli wani ba ma. To amma wai har kai zaton cewa a ranar akwai ceto kan, ba musu ga ceto, amma yaushe ake ceton? Lahira ai zango zango ne, ba a zo zangon ceton ba ma kafin ka yi, kuma ceton ma haka ake yi ne kawai siddan kawai shikenan a ce dan kana da matsayi kai salihi ne sai a ce kawai kana ceto, haka aka ce, haka nasin ya ce. Wallahi Qur'ani bai faɗa haka ba, hadisi bai faɗa haka ba. An ce akwai ceto, amma akwai tsarin da Allah ya bayar na ceto. Allah ya ce ba za a yi ceto ba sai ga wanda ya ga dama, sannan wanda zai ceton sai Allah wanda ya ga dama ya ba shi ceton. Man zalladhi yashfa'u indahu illa bi izni, haka ya ce ba wanda zai ceto sai da izininsa. Allah ne ya ce sai ya yarda ya ba da izini, ko kuma ya ce wala yashfa'una illa liman, ceton ma ba za a yi ba sai wanda Allah ya yarda. Mai ceton sai wanda Allah ya ce yi, ya bashi izini. Wanda za a ceta sai wanda Allah ya ce ceciwa ne. Haka fa Qur'ani ya ce. Dan Allah, ko wannan ba Qur'ani ba ne, ko dai fassarar bata yi ba haka Hausa ba haka ba ne. To amma dan me wani zai ce kawai shi ya dogara da ceto kawai tunda dai na riƙe wani ai ban da matsala zai ce can? To kawo min dalilin da yasa aka ce wani dan unguwa wani za a cece shi. Kai ina aka abu aka yi wahayi ce ba kai za a ceton? Kuma ceton wa ya gaya maka naka wali ne zai yi ceto shi kadai, ko kuma ma za a bashi ma ceton asalan? Ca nake ceton sai Allah ya ba da izini ga wanda ya so. Ko sai kai ta mamaki me yasa mutane ga Qur'ani yayi magana ƙarara, amma mutum sai ya riƙe wani abin ya sakankance, yana ga abin da Qur'ani ya faɗa a fili sai ya ce ya ƙyale ya riƙe wani abin daban. Sai kai ta mamaki ba wanda ya masa ceto, Qur'ani ya tabbatar da ceto amma ya ba da tsari. Wato ana wannan magana ba Qur'ani ake, okay, an aje Qur'ani, to ko an yi ba ai ba kenan. Musulmai ya aje Qur'ani, an yi ba ai ba, an warware. Ai dole Qur'anin dai shine dole, komai an ba da ka'ida. Saboda haka za a yi ceto, amma gashi Allah ya faɗa ceton sai ya ba da izini. Man dhalladhi yashfa'u indahu illa bi izni, sai ya yarda ya ba da izini. Kuma ba za a yi ceton ba sai ga wanda ya yarda. Kuma Duk haka hadisin ya ce. Kuma ga hadisi ma ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai je yayi sujjada ya roki Allah, Allah ya ce tashi an baka, ba sai da ya nema ba tukun. Ka gani? Kuma Allah ya kimsa masa mahamida, wani yaban da ba a taba yaban Allah irin wannan yabo ba. Yaba Allah, ya roki Allah, Allah ya ce to an baka. Kaga ai abin nan Allah ne ya ga dama ya bashi ko? Iya tsayuwar da za a yi wadda ba wanda zai motsa wannan waje. Wanqata'at, malam yake cewa za ta yanke ala'iqul ansabi, duk wata alaka ta dangantaka babu ita. Kuma Allah ne ya faɗa ai, fa idza nufikha fi suri, ya ce fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaaluna. In aka tashi kiyama ba wata dangantaka. Kuma ai watan ayat ta faɗa, tunda uba zai guje abin nan, da zai guje uba, mata zai guje miji, uba kowa zai guje kowa. Ma'ana ba wanda zai yadda ma ya ga wani na san shi ma ba zai yadda ba, sai ya kauce. Kar ma ka ga wani bare har ya ce maka wane dan agaza, ina ba za ka ma yadda igan ka bare har ma ya ce zai nemi wani dan ai na ga wanda na sani yaya dan abadan, babu, kowa shi ɗaya ta kansa yake. To idan an ce manzanni da manya-manyan bayan Allah zaɓaɓɓu, kowa yana cewa nafsi nafsi, gashi a cikin hadisi ba tabbatacce. To kuma dan Allah waye kuma ya isa? Babu shi wallahi. Fala ansaba yawma idhin bainahum wala yatasaaluna, ba wani ansab bainahum, wata dangantaka tsakanin wani da wani babu ita. Wala yatasaaluna, kuma babu wanda zai tambayi wani ina wani, babu shi. Yani la yatasaaluna anil ansab, ba a lahira ba a tambayar ina yan gidan wani, ina unguwar wani, ina yan, babu wannan magana. Kawai kai ne kai ɗaya da aikinka, ba kabila, ba gida, ba dangantaka, ba kawai abin da kai ka zo da shi, shi zai abin nan baka mafita. Haka Allah ya ce wala yasalu hamimun hamiman, masoyi ba zai tambayi masoyi ba, aboki ba zai tambayi aboki ba, ka ce wa ina wani. To ko a duniya ma an taɓa ci kana cewa ina wani ne ba a lahira? A duniya ma in musiba ta yi musiba wallahi ba ka tuna wani, sai kanka kake yi. Bare kuma a ce lahira da gashi Qur'ani ya gaya yawman thaqilan yawman abusan qamtarira. To saboda haka wallahi idan ana karanta Alqur'ani ya kamata mutum ya nutsu ya fahimci irin waɗannan ayoyi dan ya tsaya ya gyara, kar ya dogara da wani abu can ana cewa ai baka da matsala in ka riƙewa ne. To ban san waye wannan nan ba wanda baka da matsala an tashi kiyam, ban dai san shi ba wallahi. Qur'ani dai bai gaya mana shi ba, hadisi kuma bai gaya mana ba. Abinda Qur'ani ya ce mana da hadisi aikinka da kai, gashi ai hadisin da aka ce za a sauko da rana ƙasa ƙasa, ce aka yi me kowa gwargwadon aikinsa, gwargwadon yadda gumi zai masa linzami, zai abin nan. Ashe kaga aikin shi yake me, shi yake tasiri a ranar. Za a yi ceto amma sai a bayan an wuce wasu zango tukuna, sannan ceton ma ba haka kawai ake yin sa siddan haka ba, a'a sai ma da ka'idar da Ubangiji ya tsara tukuna. Shi yasa Allah ya ba da labarin wasu mutane za su riƙa cewa fa malana min shafi'ina wala sadiqin hamim. Da sun ɗauka an je lahira ashe abin da ake faɗa a duniya ai baka da matsala, sai sun je su ga ashe da matsala. Dan me? Wa malana min shafi'ina, ina wanda aka ce za su cece mu din, ba mu gansu ba, babu su, babu su, babu su. Fa malana min shafi'in, sun ɗauka ceton kamar da ake gaya musu a nan ai ba haka kawai ne, sai sun tafi su ga babu ceton, suna neman ina su wannan za mu riƙe, ba su gansu ba, su ma sun gudu. Wala sadiqin hamim, dama ko ba wani sadiki aboki wai wani abin nan na kusa, uba ma ya guje, ɗa ya guje uba, bare wani aboki. Abdullahi dan Mas'ud Allah ya kara masa yadda yana cewa idza kana yawmul qiyama jama'a Allahu al-awwalina wal akhirina, idan alkiyama ta tsaya Allah zai tattaro mutane na farko da na ƙarshe. Thumma nada munadin, mai kira zai kira, ala man kana lahu mazlama falyaji falyakhudh haqqa, duk wanda yake da abin da aka zalunce shi ya zo nan ya faɗa, za a bashi hakkinsa. Qala fayafrahu almar, a ranar sai mutum yayi murna an yakuna lahu alhaq ala walidihi, hakkin uba, saboda shi akai duk wanda yake da hakki a wajen wani, in ubansa ya abin nan wallahi ko uba ne gashi nan, in ji Abdullahi dan Mas'ud, sai da yayi murna ya ce wallahi sai ka ban hakki na, dan dai ya samu hanyar da zai tsallake. Aw waladihi, ko uba akan ɗansa, aw zawjatihi, ko mata akan mijinta, ko miji akan ma, wa in kana saghiran, ko da abin kankane ne. Yace wa misdaqu dhalika, abin da zai tabbatar ma da wannan magana, kitabullah, littafin Allah, fa idza nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaaluna. Wallahi duk wani hakki ko na waye ranar kai dai kawai fatanka ka samu ka tsallake.
To shine malam ke cewa za a yanke duk wata alaka a wannan rana. Yace wartaka sahaibul ahwali, yani irtakama yani ijtama'at, za ta tattara. Sahaibul ahwali, sahab shine girgije na wahala na musiba zai yawa a wannan rana. Yace wani ajamal balighu fil maqali, mutumin da yake mai surutu yana gani yana fasaha a duniya, yana cika baki irin masu abin nan, ana cika baki ana magana wai an iya fasaha. A lahira ba wanda zai ce kala wallahi, kowa yayi shiru. Wa anatil wujuhu lil qayyumi, yawa saboda haka gaba ɗaya anatil wujuhu lil qayyum, ma'ana kowa ya sallama, ya yani khada'at, ya kaskantar da kai, shine anatil wujuh. Abin nan wato fuskoki sun kaskantar da kai, kowa ya sun kui da kai a gaban Allah alhayyul qayyum, ba wani wanda zai yi wani motsi. Waqtussa min dhulmi lil mazlumi, kuma za a yi kisasi ga wanda aka zalunta da wanda ya zalunci, sai an yi ramuwa, sai ka biya wallahi duk abin da ka zalunci wani sai ka biya a wannan ranar. Shine Allah ta'ala ke cewa yau mai ati la takallamu nafsun illa bi izni, ba wanda zai yi magana sai in Allah din ya ce ayi maganar. La yatakallamuna illa man adhina lahu ar-rahman wa qala sawaban, ba wanda zai yi magana sai Allah ya ba da izini. Wa khashi'at al-aswatu lir-rahman fala tasma'u, kuma abin nan duk zaka ji al-aswat, muryoyi sun yi shiru, sai dai gurnani zaka ji hamsan ko rada, wato can ƙasa ƙasa zaka ji alamar, kuma ka san dai halittun suna da yawa ranar an taru. To saboda haka ba wani wanda yake da bakin magana a ranar, kowa ya yi shiru. La tasma'u illa hamsan, hamsan suka ce shine as-sautul khafi, murya ƙasa ƙasa can irin nishi ɗin nan ko gurnani. Wasu suka ce a'a, la tasma'u illa hamsan naqlul aqdami ne, wato ana tafiya ba wanda zai yi magana sai dai ka ji taku tap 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 kawai, shine zaka ji sautin taku ana tafiya, amma babu magana, sau harshe ba zai motsi ba, ba wanda zai ce kala. To saboda haka wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum, a ranar dukkan alwujuh fuskoki za su kaskanta ga alhayyul qayyum, Allah ta'ala wanda yake rayayye, wanda rayuwarsa mutuwa ba ta cin mata, alqayyum kuma tsayayye ga al'amuran bayansa, ranar kowa zai sallama ga Ubangiji. Sai ce waqad khaba man hamala zulma, lalle wanda ya tafi da zalunci lahira yayi asara ya tabi. Khaba wa khasira man hamala zulman, duk wanda ya tafi da zalunci ya cuci kansa. Kowane irin zalunci ne, tun daga shirka, inna shirka la zulmun azim, shine mafi girman zalunci, da kuma zaluntar duk wanda ka zalunta a lahira, in ka je da zalunci kan ai ka shiga matsala. Sai shi yasa manzo Allah ce ittaqu dhulma fa inna dhulma dhulumatun yawm al-qiyamah, ko kiyayi zalunci, zalunci fa duhuwa ce ranar alkiyama. Shine malin ce waqtusa min dhulmi lil mazlum, in duk wanda ya zalunci wani sai an rama masa a lahira, sai an rama masa. Kuma a lahira babu zalunci, inna Allah la yadhlimu mithqala dharratin wa in taku hasanatan yudha'ifa wa yu'ti min ladunhu ajran aziman. Allah baya zalunci, kuma ba wanda za a zalunta a lahira, ko mun kankanta wallahi sai an rama. Shi yasa ka yi maza ka nemi barranta daga zaluncin duk wanda ka zalunta, ka nemi yafiya don kar a je lahira ka ga abin nan din da zai gudana. Shi yasa Allah ce al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat, sai ce la zulma al-yawm inna Allah sari'ul hisab. Babu zalunci, kuma sai an yi ramuwa, sai an yi duk abin da kai wallahi sai an rama a wannan rana. Wa qudiya bainahum bil haqqi wa hum la yuzlamun. Saboda haka kowa sai an bashi hakkinsa. Wa wufiyat kullu nafsin ma kasabat, ko wa wufiyat kullu nafsin ma amilat wa huwa a'lamu bima yaf'alun. Kowa sai an saka masa abin da ya aikata. Hadisin Abi Hurairah wanda Imam al-Bukhari ya rawaito ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa man kanat indahu mazlama, duk wanda yake da wani zalunci da ya zalunci wani li akhihi dan uwansa, falyatahallalhu minha, a yau ɗin nan ya nemi yafiyarsa, fa innahu, domin kar a zo ranar da laysa thamma dinarun wala dirham, a ranar da ba naira ba dala ba dirhami ba dinari. Min qabli an yu'khadha li akhihi min hasanati, a ranar alkiyama ayyukan da ya aikata za a ɗiba na alkhairi a biya zalunci da shi. Wa in lam takun lahu hasanat, in dan uwan nashi da ya zalunta ba yi da hasanat kyawawa, ukhidha min sayyiati akhihi fa turihat alayhi, a ɗebi munanan ayyukan shi wancan da ka zalunta a zuba, Allah ya tsare, akan wanda ya zalunce shi.
Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda, wanda Imam al-Bukhari ya rawaito, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yakhlusul mu'minuna minan nar, musulmai za su mummune za su tsallake wuta, an tsallake siradi kenan. Abin da ya rage shine ayi me? A shiga aljanna, tunda dama nan ne zango kusan na ƙarshe ƙarshe. Za a tsallake, an tsallake siradi dama ai shikenan, alhamdulillah, kuma yanzu kan sai aljanna. To amma ba za a ƙarasa ba, ana zuwa a bakin siradi za a yi road block. Za a yi road block, za a dakatar tukuna, a dakata ai tukuna har yanzu da ragowar tafiya. Yakhlusu almu'minuna minan nar fayuhbasuna ala qantaratin bainal jannati wan nar, za a tsare su akan wata gada tsakanin wuta da aljanna, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fayuqassu li ba'dihim min ba'd, za a yi kisasi, ramuwa sashe ga sashe, mazalim, duk abin da kai zalunci sai an rama. Kanat bainahum fid dunya, wadda aka yi a duniya, hatta idza huzzibu wa nuqqu, sai an kowa an biya shi hakkinsa, an tsabtace kowa. Ba za ka tafi aljanna kana bin wani bashin wata lakuta ko wani mari ba, sai an rama. Ko wani wata kwandala sisi da ka ɗauka na shi, wallahi sai ka biya tukun. Hatta idza huzzibu wa nuqqu udhina lahum fi dukhulil janna, to nan ne tukun za a shiga aljanna. Fa wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, manzo Allah ya ce na rantse da wanda ran annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake hannunsa, la ahaduhum ahda bi manzili fil janna minhu bi manzilihi kana fid dunya. In an gama an tsallaka aka ce a shiga aljanna, ya ce na rantse da wanda ran annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake hannunsa, wallahi an shiga aljanna zaka gane gidanka fiye da yadda kake gane gidanka na duniya. Kowa ya san ana shiga dama kawai hanya za ka kama sai gidanka, amma dai kar ka manta ba sai an yawa ba haka kawai za sai an gama duk wannan abin nan. To yana da kyau dai mutum ya ƙoƙarin rage wa kansa nauyi a duniya, kar ka zalunci wani, kar ka shiga hakkin wani, wallahi sai ka biya ranar alkiyama. Shine hadisin muflis da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, hadisin Imam Tirmizi, wanda ya ce ranar alkiyama wani mutum zai zo da ayyuka amsalul jibal, kai ka ce tsaunuka ne, duwatsu manya, aiki masha Allah, amma ga aiki ga kuma shiga hakkin wasu bayi, ya ɗauki dukiyar wane, ya zalunci wane, ya daddaki wane, ya kaza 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 kaza. To an fara biya fa sai an wayi gari an ɗebe duk wannan tarin aikin an biya, sannan ya zanto kuma babu raguwa abin da za a biya, a ɗebi laifuffukansu a zuba masa a ce a kai shi wuta. Allah ya tsare mu. Abin mamaki a ce wai kana aikin alheri amma kuma kana, ko da yake ɗan adam ne, da yawa za ga mutum ga ƙoƙarin amma kuma in ka taɓa wasu abubuwan ba daɗi. Wallahi ga ƙoƙarin kaga ana azumi, kaga ana sahu na gaba, ana ƙoƙari kaza kaza kaza, amma fa a can gefe kuma akwai abubuwa hakkoki. To kaga akwai matsala, mutum yi wahala ya tafi lahira kuma du'a ɗebe abin da ya na alheri, kaga sai mutum ya taka tsantsan. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama cikin hadisin Imam Tirmizi daga Abi Huraira yake cewa la tu'addunna al-huquqa ila ahliha, wallahi sai kun ba da hakki ga ma'abota hakki, hatta tuqada ashatul jalha min asha al-qarna, har sai an yi wallahi tinkiya ko akuya ta cuci ƴar uwarta da ƙaho dan wancan ba ta da ƙaho, sai an rama mata. To in an rama dabbobi, kai ne ba za a rama maka ba? Dabbobi ma sai an yi ramuwa, an yi kisasi, bare ina dan adam zai tsira? Saboda haka malai ke cewa za a yi kisasi ranar alkiyama, za a tsare bayi, kowa sai ya biya hakkin da ya ci a duniya, sai an yi kisasi. Ya ce wa anatil wujuhu lil qayyumi waqtusa min dhulmi lil mazlumi, za a yi kisasi ga wanda ya zalunci, abin nan ga wanda ya zalunta. Wasawatil muluku lil ajnadi, a ranar alkiyama ce al muluk sarakuna sawat za su yi daidai lil ajnadi da ragowar rundunar su baki ɗaya. Talakawa ranar ba sarki ba talaka, duk talakawa ne, duk bayin Allah, dama ai duk bayin Allah ne. A duniya ne aka caccanja matsayin, an tafi lahira kuma ai shikenan an zama ɗaya a gaban Allah. Waje bil kitabi wal ashhadi, za a zo da littafi da kuma shaidu. Wa shahidal a'dha wal jawarihu, gabbai za su yi shaida. A'dha su ne gabbai, jawari takidi ne, gabban dai ake nufi, za su yi shaida ga mutum. Wa badati sau'atu wal fada'ih, a ranar ce as-sau'at tsiraici, wal fada'i da abin kunya zai bayyana. Allah kai mana afuwa. Duk abin da ake a duniya, shi yasa hadisin ne ya zo ce ranar alkiyama wasu mutane za su ga wani a gidan wuta sai subhanallahi, ya aka yi haka wane, ba kai kake cewa mai abin kirki ba, kuma yana cikin musiba, ana masa azaba.
Ba kai ke hana mu sharri ba? Yace to ina umarta ku da alheri ba na yi, ina hana ku sharri ina yi a ɓoye. Kaga ranar kenan da za a yi mai badati sau'at, wato tsiraici zai bayyana, wal fada'i da abin kunya, to nan asiri zai bayyana. Duk abin da ka aikata sai ya fito fili, ba zai ɓoye ba ga Allah. Wabtuliyat hunalika sara'ir, alanan ce za a bayyana sirri, yawma tubla as-sara'ir wan kashafa al-makhfi fi ad-dama'ir, abin da ake ɓoye a cikin zukata ma sai Allah ya bayyana shi. Malai yake cewa al-muluk, wato sarakuna, wato manyan mutane za su yi daidai da wa lil ajnadi, ma'ana ar-ra'aya, za su yi daidai da talakawa, kowa ma talaka ne a ranar, domin ranar mulki na Allah ne. Al-mulku yawma idhin al-haqqu lirrahman wa kana yawman ala al-kafirina asiran. Al-mulku yawma idhin lillahi yahkumu bainahum, ranar mulki na Allah. Shi yasa Allah ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, ya ce ar-rahman ar-rahim, sai ce maliki yawmiddin, shine malik, mamallakin ranar alkiyama. Ba wani wanda yake kuma da wani abu a ranar. Liman al-mulku al-yawma lillahi al-wahid al-qahhar, ba wani wanda kuma yake da ta cewa a ranar. Allah mulki na Allah ne shi kada. Yawma hum barizuna, ya ce la yafa'al Allah minhum shay, liman al-mulku yawma lillahi al-wahid al-qahhar. A ranar ba wani wanda yake, kowa ya zama bawa ne, ma'ana haka zai tashi. Wannan matsayin duniya ya bar shi a baya, yanzu zai tashi ya ga abin da ya aikata, ya ga abin da ya aikata. Waje abil kitabi wal ashhadi, za a zo da littafi da mutum ya aikata ayyuka aka yi rubuta ayyukansa, wal ashhad da kuma su yi masa shaida, kamar yadda Allah ya faɗa cikin Alkur'ani gurabe da dama. Wa wudi alkitab fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Duk abin da ka aikata za ka gan shi a littafin ka a rubuce. Allah ya wakilta kiraman katibina ya alamuna ma taf'alun, suna rubutawa. Wa wudi alkitab, za a bujiro da littafin ayyukan bayi, kowa zai gani. Wanda ya aikata laifi mujrimi zai ga duk abin da ya aikata an kididdige, zai yi mamaki, ya haka haka, ashe duk abin da aka yi ba kankani ba duk an rubuce. Sai ce wajadu ma amilu hadiran, duk abin da suka yi gashi nan an halarto da shi a cikin littafi, kuma ba wanda za a zalunta, abin da ya aikata akan shi za a yi masa hisabi. Wa ashraqat al-ardu bi nuri rabbiha wa wudi'a al-kitab wa ji'a bin nabiyina wa shuhada. Allah ta'ala zai zo ranar alkiyama, wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffan. Shine Allah ta'ala ce wa ashraqat al-ardu bi nuri rabbiha, wato ƙasa za ta yi haske idan Ubangiji ya zo da hasken Ubangiji. Wa wudi'a al-kitab, za a bujiro da littattafai na ayyukan bayi. Wa ji'a bin nabiyina, za a zo da annabawa dan su yi shaida, wa shuhada, da ragowar masu shaida, da ragowar masu shaida. Masu shaida al'umma annabi sallallahu alaihi wasallama za su yi shaida ranar alkiyama. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan, sai litakunu shuhada 'ala an-nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahidan. Za a tsaida al'ummomi, kowa za a yi masa shaida. Al'umma annabi sallallahu alaihi wasallama ita za ta yi shaida ga ragowar al'ummomi, kamar yadda ya zo a cikin hadisi wanda aka rawaito daga Abu Sa'id Al-Khudri, Allah ya kara masa yadda, ya ce yud'a Nuhun yawm al-qiyama, za a kira annabi Nuhu ranar alkiyama da mutanensa kenan. Fa yaqulu, in Allah ya ce a kirawo Nuhu, in ya zo sai ce labbaika wa sa'adaika ya rab, amsa waƙa ya Ubangiji, gani nan. Fa yaqulu hal ballaghta, ka isar da saƙon da na baka ga mutanenka? Fa yaqulu na'am, ya ce na isar ya Allah. Fa yuqalu li ummatihi, sai a tambaya al'ummarsa, hal ballagakum, ya isar muku da sako? Fa yaquluna ma atana min nadhirin wala Bashir, ba mu taba jin wani labarin wani mai gargaɗi ba, ba mu san wannan labarin ba. Fa yaqulu man yashhadu laka, Allah ya ce wa zai ma shaida ya kai Nuhu? Fa yaqulu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ummatu, annabi Muhammad da al'ummar za su yi min shaida, domin Allah ya ba mu labari a cikin Alkur'ani cewa annabi Nuhu ya isar da saƙon Allah. Fatashhaduna, manzo Allah ya ce ku al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam za ku yi shaida annahu qad ballag, ya isar da saƙon Allah. Wa yakuna rasul alaikum shahidan, ko kuma annabin ku zai muku shaida akan abin da ku aikata. Yace wannan shine ma'ana faɗin Allah ta'ala, fadhalika qawluhu jalla dhikruhu wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'ala an-nasi wa yakuna rasulu alaikum shahidan. Haka kowa za a yi mai shaida. Shi yasa Allah ya ce fa kaifa idza jina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahidan. Yaya lamarin zai kasance a ranar da kowace al'umma za a zo da mai mata shaida? Ji'na min kulli ummatin bi shahidin, kai ma mu zo da kai ka yi wa al'ummarka shaida.
Haka Allah ya ce wa naza'na min kulli ummatin shahidan, kowace al'umma sai an samu mai mata shaida. Imam al-Baghawi ya ce shahidan din ana nufin manzannin wannan al'umma za su yi shaida cewa sun idar saƙon Allah, sun isar da saƙon Allah ga waɗannan al'umma din. Sannan kowane mutum ɗaya kuma zai zo da mai yin shaida. Shine faɗin Allah wa ja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Kowa zai zo da wanda zai sako shi gaba, ya koro shi, ya taho da shi, da kuma mai yi masa shaida. Wasu ka ce shahidun ɗin ana nufin sa'iqun, ai sa'iqun yasuquha ila Allah, wato wanda zai koro shi ya taho da shi zuwa ya tsaya gaban Allah. Wa shahidun yashhadu alai bima amil, da mai mar shaida akan abin da ya aikata. Abu Hurairah Allah kara masa da ya ce as-sa'iqu al-malak, sa'iqu din mala'ika ne zai taho da mutum gaban Allah ta'ala. Shahid kuma shaida shine abin da ya aikata, littafin sa na aiki. Wasu ka ce as-sa'iq shine al-mala'ika wa shahid al-insanu nafsahu ko nafsuhu, mutum zai wa kansa shaida kamar yadda gaban mutum za su yi masa shaida. Saboda haka a ranar za a tsaye da kowa bayan an taho da shi kenan gaban Allah ta'ala ya yi shaida, ko kuma a taho da mai yi masa shaida wanda zai yi masa shaida akan abin da ya aikata. Shine malai ya ce wa shahidal a'dha wal jawarihu wa badat as-sawatu wal fada'i. A ranar ne gabbai za su yi wa mutum shaida kamar yadda Allah ta'ala ya bayyana al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibuna. A wannan rana ce Allah zai tsare harshen, sannan kuma gabbai su yi shaida, wa tukallimuna aydihim, hannaye da gabbai da kafa da komai zai yi shaida akan abin da mutum ya aikata. Haka Allah ya bayyana a cikin Alkur'ani. Ya zo a cikin hadisi na Imam Muslim da Imam Nasa'i suka rawaito daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, yace kunna inda Nabi sallallahu alaihi wasallam fa dhahik, muna zaune wajen manzon Allah sai muka ga yayi dariya sallallahu alaihi wasallam, hatta badat nawajizu, har muka ga nawajiz, ma'ana haƙoransa na gaba, yayi murmushi yayi dariya. Sun makala, sai ma'aikin Allah ya ce atadruna mimma adhak, kun san me yasa nake dariya? Fa qalu qulna ya rasulullah Allahu wa rasuluhu alam, muka ce Allah da ma'aiki su suka sani. Kala yace dalilin haka shine abin da zai kasance ranar alkiyama, abin da zai kasance min mujadalati al-abdi rabbahu yawm al-qiyama. Bawa zai jayayya a gaban Allah ta'ala, zai ce rabbi alam tujirni min az-zulmi, ya Allah ba ka ce ka tsare ni daga zalunci? Allah ta'ala zai ce ƙwarai haka ne, bala. Fa yaqulu, sai ya ce la ujizu ala nafsi illa shahidan minni, ban yadda kowa ya min shaida ba, ni zan wa kaina shaida. Saboda shi yana ganin cewa duk wanda zai ma shaida ai zai faɗi wani abu ne daban, ne zan yi shaida. Sai Allah ya ce to shikenan, sai Allah ya sa a tsare harshen, ba zai yi magana ba. Fa yaqulu kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiban, kai wa kanka hisabi. Wa bil kiramil kitab bin kiramil kutabi shuhudan, kuma ga mala'iku sun rubuta duk abin da ka aikata. Fa yuhtamu ala fi, sai a riƙe harshen, kowace gaba sai ta yi magana. Summa yukhalla bainahu wa bainal kalam, sannan a saki harshen. Fa yaqulu bu'dan wa suhqa, ya ce wa gaban shi wadai da abin da kuka aikata. Fa an kunna kuntu unazil, ku nake nemawa mafita, in aka shiga azaba zai sha wuya. To ba dai shaida ayi shaida an gaba, ya zai ya sun yi faɗi gaskiya, ba za su yi ƙarya ba a gaban Allah. Wa badati sawatu wal fada'i, a ranar ne as-sawat tsiraici, wal fada'i da abin kunya zai bayyana. Allah ya mana sutura, duk abin da aka yi ranar za a gani. Ko da yake kowa dai ya shagala da kansa ko, amma dai duk da haka dai ai gashi Allah ya ba mu labari, za a ga wani mutum har su riƙa tambaya sun gane wani a duniya cewa shi yake ce a yi kirki bai yi ba, yake hana barna yake yi a ɓoye. Allah ya tsare mu. Wabtuliyat hunalika sarairu, a ranar ce za a bayyanar da abin da yake ɓoye. Ubtuliya ne ukhtubirat, za a jarrabi mutane a bayyana abin da ke ɓoye na ayyukansu. Wan kashafa al-makhfiyu fi dhama'ir, abin da yake ɓoye a zukata ma zai bayyana, kowa sai an ga abin da ya aikata. Shine faɗin Allah ta'ala ya mutublas sara'ir, ranar da za a bayyanar da abin da yake ɓoye. Imam al-Baghawi yake rahimahullah yake cewa wa dhalika yawm al-qiyama tubla sara'ir, ay tuzharu ko tazharu al-khafaya, abin da yake ɓoye duk zai fito fili, duk zai fito fili. Qala Qatada wa Muqatil tukhtabar, za a jarraba bayi wajen bayyana ayyukansu. As-sara'ir shine abin da yake ɓoye na sirri, komai sai an bayyana, duk wani abin da yake ɓoye na bawa sai ya fito fili, sai an sani, sai an gani. Wasu bayi ne Allah ta'ala zai musu sutura, su ba za a tona musu asiri ba. Allah ta'ala zai sa a kusanto su zuwa gare shi, Sannan ya sa shamaki, ba wanda zai ji abin da ake. Sannan a jerawa ba kan bayi za a bayyana su. Nushirat, za a bijirar da wannan ayyuka din, a nuna wa mutane abin da suka aikata. Tu'khazu bil yamini wash shimali, kuma littattafan nan za a riƙa karɓar su ne da hannun dama ko da hannun hagu. Tuba liman ya'khudhu bil yamini, ya ce madalla tuba, farin ciki ga wanda ya karɓi littafinsa da dama. Tuba liman ya'khudhu bil yamini kitabahu bushra bi hurin aini, ane masa albishir da 'yan matan aljanna hurin ain, ane masa albishir. Wal wailu lil akhidhi bis shimali, kaito ba ne da musiba ta tabbata ga wanda ya karɓi littafinsa da hagu. Wara a zahirin lil jahimi sali, kuma ta bayan bayansa lalle salin zai shiga wutar jahim. Allah ka tsare mu. Ranar alkiyama malik ke cewa za a bayyanar da, za a bijirar da sahaiful amali. Sahaif shine takaddu na ayyukan bayi, za a karɓa kuma to khazu bil yamini wa shimali, haka Allah ya faɗa. Wa idha suhufu nushirat, yayin da za a wato bayyana littattafai, za a bijiro da su, za a fito da su fili. Nushirat, za a zube su, a zube a gaban kowa abin da ya aikata. Wa idha suhufu nushirat. Saboda haka an bayyana wannan littattafai, to littattafan za a karɓe su ne bil yamini wa shimali, da hannun dama da hannun hagu, kamar yadda Allah ta'ala ya bayyana. Allah ya ce wa kullu insani alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa yawm alqiyamati nukhriju lahu kitaban, ko nukhriju yawm alqiyamati kitaban yalqahu manshuran. A lokacin da wana kowa za a lazamta masa ta'irahu. Ta'ir aka ce ma tara min amalihi ne, ma'ana abin da ya wato ya fita daga ayyukansa, abin da aka rubuta, duk abin da ya aikata shine ta'ir din, aikin da ya aikata zai gani ranar alkiyama. Alzamnahu ta'irahu fi unuqihi, kuma ranar alkiyama wa nukhriju lahu yawm alqiyamati kitaban yalqahu manshuran, a fitar masa da littafi ya tadda shi manshuran, a bayyane. Za a ce da shi ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, ga littafinka ka karanta, kai wa kanka hisabi, ya ishe ka hisabi, gashi duk abin da ka aikata ka gani. Shine ma'anan yawma nad'u kullu imamin bi kullu abin nan kullu unasin bi imamihim. Aka ce Imam din ana nufin, wasu ka ce annaba ake ne, wasu ka ce a'a littattafan da ka aikata ne. Za a kira kowa domin ya karanta littafin da ya aikata. Faman utiya kitabu bi yaminihi fa ulaika yaqra'una kitabahum wala yuzlamuna fatilan. Wanda aka bayar littafi ta hannun dama shine zai karanta littafinsa, kuma ba za a zalunce shi ba. Fatil, fatil shine yar igiya, in ka buɗe dabino akwai wata igiya da take tsakiyar dabino haka, in ka dan kankani hakan nan, wata yar igiya yar kankanuwa, ko kamar wannan fatil, ba za a zalunci mutum ba. Kowa zai ga aikinsa. Shi yasa Allah ta'ala ce yawma idhin tu'raduna la takhfa minkum khafiya fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya. Wanda aka bayar ta hannun dama shi zai riƙa murna, har yana nuna ya ce ku duba littafi na ku karanta. Inni dhanantu anni mulaqin hisabi fa huwa fi ishatin radiya fi jannatin aliya qutufuha daniya kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi fa yaqulu ya laitani lam utak, ina ma ba a bani ba wannan littafin, ya wailata laitani a'a lam uta kitabi, ina ma ba a ban littafin ba. Fa huwa fi a walam adri ma hisabiya, ma hisabiya ya laitaha kanat alqadiya, ina ma a ce wannan ce ƙarshe ma da aka mutu ba za a tashi ba. Ya laitaha kanat alqadiya, ina ma a ce da aka mutu ba za a tashi ba, mutuwar ce qadiya, ƙarshe ma shikenan ba za a tashi ba. Ya laitaha kanat alqadiya ma aghna anni maliya, abin da na aje a duniya na dukiya bai mun amfani ba yau, saboda bai amfani dukiya ta hanya wanda za ta amfani shi a wannan ranar ba. Halaka anni, kuma in yana da mulki a duniya bai masa amfani ba a ranar, tunda ai ba mulki a ranar, mulki na Allah ne. Halaka anni sultan. Allah ya ce khudhuhu faghullu thumma aljahima sallu thumma fi silsilatin zar'uha sab'una zira'an fasluku. Kaga ƙarshen sa kenan, saboda bai yi amfani da rayuwarsa duniya ya aikata abin da yake na alkhairi ba. Saboda haka wani za a bashi littafinsa ta dama yana murna, wani kuma ta hagu. Shi yasa a waccan ayar yake cewa faman uce kitabahu wara'a zahrihi, za a bashi littafinsa ta bayan bayansa. Malamai suka ce bayan bayansa za a ɗauki hagun ne a burma ta ƙirjinsa ya fita ta baya tukuna kafin a bashi. Wara'a zahrihi kenan.
Fa sawfa yad'u thuburan, zai riƙa cewa kaito, ya halaka, ya halaka, zai riƙa kiran halaka. Wa yasla sa'iran, kuma makomarsa wutar jahannama, zai shiga wutar sa'ira. Innahu kana fi ahlihi masruran, da a duniya yana ganin ai ba matsala, yana cikin, yana ga ya isa, tunda ya mallaki abin duniya, yana da mulki, ai ba tunaninsa ai ba wata damuwa a lahira. Fi ahlihi masruran. Sai Allah ta'ala ya ce innahu dhanna allan yahura, ai allan yarji'a, yana zaton ai ba za a ba kiyama ba, za a tashi kiyama ba. Shi yasa a duniya yake tsiyar da ya ga dama, ai magana ce to ai ba wata kiyama, ba wani abin da in an mutu shikenan. Bai yadda akwai lahira ba, bai yadda akwai lahira ba. Bala inna rabbahu kana bihi basir. Allah ya ce bala, tabbas Ubangiji yana ganin abin da yake aikata, kuma an tashi kiyama zai ga abin da ya aikata din, zai gani. To saboda haka za a ba wasu littafin kamar yadda malam ya faɗa, tu'khadhu bil yamini wash shimali, a bayar ta hannun, a karɓa ta dama ko ta hagu. Sai ya ce tuba liman ya'khudhu bil yamini, tuba farin ciki. Da aka ce tuba ana nufin farin ciki, ana nufin wasu ka ce a tuba wata bisha ce a gidan aljanna wacce za a yi tafiya shekara 70 mahayi bai kure ta ba, a gidansa yake da wannan tuba din, wato ya ji daɗi kenan. Wanda me liman ya akhudhu bil yamini, ga wanda aka ba littafin sa da dama, kitabahu aka ba littafin sa bil yamin da dama, bushra bi hurin ain, za a masa albishir da yan matan aljanna. Sai ake ce hurun ain, abin da ake da hur su ne yan matan da idanuwansu wato bakin ya fito a tsakanin farin, farin kal, bakin kuma kirin ya fito targa ido nan kana gani irin na mata, yan matan aljanna. Ka san ko a duniya ce daga kyan mace idan ta ka gan shi wato ya fito kuma bakin ya fito ga haske, to kaga alamar kyau yana daga cikin alamomin kyau. To yan hurin ain, yan matan aljanna, Allah yake cewa to idanuwansu za ka gansu wato bakin ya fito a cikin farin, farin kal, bakin kuma kirin. To za a yi masa albishir da waɗannan. Walwailu lil akhizi bishimali, amma kai can wanda ya karɓa da hagun, wail ba ne da musiba ta tabbata a kansa. Wara a zahirin, za a bashi ma littafin ne ta bayan bayansa. Lil jahim misali, kuma zai fada, zai shiga cikin wutar jahim. Malam yake cewa wal waznu bil qisti fala zulmun wala, a ranar za a yi au bil qisti da adalci, fala zulm ba zalunci, wala yu'khazu abdun bisiwa ma amila, kuma ba za a kama bawa ba sai kadai da abin da ya aikata. Fa baina najin rajihun mizanuhu, in an zo awu zaka tadda wani mizaninsa ma'auninsa ya rinjaye. Wa makrafin aw bakahu adwanu, wani kuma wato laifuffukansa sun aukar da shi gidan wuta, shine aw bakahu adwanu. Yayi makrifin wato ya iktarafa zunuban, ya aikata laifuffuka wanda za su jefa shi gidan wuta. Ranar kiyama za a yi au, ranar alkiyama. Kuma Allah ya bayyana wannan domin ya ce wa nadha'ul mawazin alqist li yawm alqiyamati fala tuzlamu nafsun shay'an wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibina. Za a ajiye ma'aunai domin au, wa nadha'ul mawazin alqist, kuma au na adalci, babu zalunci a wannan rana. Duk abin da mutum ya aikata zai gani, zai gani, babu zalunci. Za a auna ayyukan bayi, duk abin da ya aikata sai ya gani. Shine abin da Allah ya ba mu labari a cikin surat Luqman, yana gaya wa ɗansa Luqman, yana gaya wa ɗansa ya bunayya inna in taku mithqala habbatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah. Ko mun kankantarta, khardal aka ce shine kamar ƙwayar komayya, ana faɗa amma Hausa ce ko me komayyar, suka ce dai mafi kankanta abu ko komayyar wata wani tsaba ce, wata ciyawa ce tana fitar da ‘ya'ya ƙanana wacce da kyar za a gansu saboda ƙanƙantarsu, ko ba haka ba? To ko mun ƙanƙantar wannan abin babu ƙanƙane a ranar alkiyama, sai ka gani ko aikin alheri ko akasin haka. Allah ya tsare mu da sharri. Duk abin da mutum ya yi sai ya gani, ba abin da zai ɓuya. Ko mun ƙanƙanta, ga Ƙur'ani ya faɗa wai in kana mithqala habbatin min khardalin ataina biha, ko mun kankanta sai an zo da shi na abin. Wa kafa bina hasibin, kuma mun isa masu hisabin ji Allah. Allah shine zai hisabi, hisabi dalla dalla, ba abin da zai boya. Babu kankani a wajen Allah. In abu ne kankani na aiki sai ka gani in na alheri ne, In kankani ne na sharri sai ka gani, ba kankani a lahira. Shi yasa alheri, karkare na alheri, ka yi alheri, ba ka kaɗan alheri ko duk abin da kai Allah ya gani kuma zai saka maka. Babu kankani a alheri, haka kuma babu kankani a sharri shi ma an kai, domin ya ce faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran. Ba kankani, zaka gani a lahira, ba kankani. Karkare na abin da kai ba, duk sai ka gansu. So ka yi ƙoƙarin yin alheri, karkare na alheri, kuma ka nisanci sharri, ba kaɗan fa a sharri, wallahi sai ka gani a lahira. Za mu dakata nan saboda lokaci, sai mu tashi wal waznu bil qisti fala zulmun wala insha Allah a darasi na gaba. Allah ta'ala ya mana afwa, ya yafe mana kurakuran mu. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.